Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa, don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo ɗan takaitaccen magani ɗan kaɗan sai matuƙar ma'ana dai maganin wankin ƙoda na gargajiya. Babu shakka akwai mutane masu fama da matsaloli irin na ƙoda, kuma gashi wannan matsala tana da cin kuɗi sosai. A ƙoƙarinmu na bincike domin samar da hanyoyi masu sauƙi don taimakawa mutane, muka lalubo wannan magani wanda in Allah ya yarda duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗi kuma zai sauƙaƙa masa ta ɓangarori da yawa. Abin da ake amfani da shi domin wankin ƙoda a gargajiyance ko infection na ƙoda, hanya mafi sauƙi shine a samu ganyen bagaruwa da ganyen ɗorawa sai kuma ganyen ƙoƙiya. Wayannan abubuwa in za a haɗa yawansu, duk yawansu ya zama daidai da juna. A daka su su yi gari, a riƙa shan rabin ƙaramin cokali a ruwan zafi, rabin ƙaramin cokali. Amma a tabbatar idan za a sha maganin aka zuba shi a cikin ruwan zafin gwargwadon yadda ake buƙata, sai a bar shi ya jiƙa sannan a tace. Kar a sha da diddigar maganin. Idan aka tace sai a sha yanda aka yi da safe haka za a yi da yamma. Ma'ana za a riƙa shan maganin ne safe da yamma cikin yardar Allah. Wannan magani yana da matuƙar tasiri ta wannan ɓangare da ikon Allah. Bayan haka kuma akwai faɗakarwa. Duk da an san cewa magunguna na gargajiya suna da tasiri a kan ƙoda, amma mutum kar ya yi amfani da magani sai da wato shawarwari na daga masana likitocin gargajiya waɗanda suke da wato sani sosai akan ita wannan matsalar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.